Jiya da daddare muna kwance misalin ƙarfe 2 sai muka ji. Jiya da daddare misalin ƙarfe 2 muna kwance sai muka ji ana ɓalla ƙofa. Sai ni ido na biyu, sai na yi sauri na tashi, sai na tada ƙawata ta kusa da ni, na ce ki tashi ana ɓalla ƙofa. Sai ana shigowa, da yake ɗakin yana kallon, yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe ƙofa. Sai ba mu zo mun buɗe ba, sai muka tsorata, sai muka buɗe ta kicin muka kulle kanmu. Suka ɓalla ƙofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki, da suka buɗe ta ɗaki sai suka sa min bindiga a kai, suka ce ina wayoyinmu. Sai suka ga waya ƙwaya ɗaya tana nan a gurin caji, sai suka ɗauka, sai suka ce kuɗi. Muka ce musu ba mu da kuɗi, sai suka ce ku tashi mu tafi. Sai muka ɗauko hijabanmu muka fito muka sa hijaban, sai suka ce mu cire. Muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya, muna ta tafiya cikin daji. Suna sa mi gudu mi tafiya, mi gudu mi tafiya, duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba. Muna ta gudu, sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi ba hijab ba ɗankwali, mu dukan mu haka. Kowa bai da takalmi bai da hijab, amma ni babu takalmi a ƙafata. Sai na tattaka ƙayoyi, sai ina tafiya ina faɗuwa. Sai da Husna da Maimuna sai suka riƙe ni. Sai aka ce musu ni me ya same ni da ban iya tafiya da ƙarfi, sai suka ce ai bani da lafiya ne. Da aka ce bani da lafiya sai suka koma gefe, da yake su huɗu ne, sai suka je suna magana. Da suka yi magana sai aka dawo, sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen nawa su huɗu. Ni kuma sai guda biyu suka riƙe ni, sai muka taho muna ta tafiya. Muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan, suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni. Suka ce in zauna a nan kada in tafi, sai suka juya suka yi tafiyarsu suna ta sauri. Ƙafata duk ƙayoyi, ko tafiya ban iya yi, haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya, ban ma san inda zan je ba. Tafiya kawai nake yi. Ina cikin tafiya sai na hango haske. Tun misalin ƙarfe 2 nake tafiya har 4, sai na hango haske, sai na tunanin wasu kidnappers ɗin ne. Sai na juya zan tafi, sai haka nan dai na juya na tafi na je can gurin. Ina zuwa gurin sai na ga gurin 'yan Road safety ne da kuma student a gurin. Sai ne musu magana, sai suka ce in shigo. Da na shigo suka bani ruwa na sha, na huta. Da na huta sai da gari ya yi haske, sai na hau mashin sai na dawo asalin gidan da aka ɗauke mu. Ina zuwa sai na ga malamanmu duk sun zazzo gurin. Da suka zo sai na taho ɗange shi nike saboda ƙafafuna ciwo suke yi, bana iya tafiya sosai sai an riƙe ni. Sai aka ɗauko ni sai aka kawo ni asibiti. Da aka kawo ni asibiti sai aka samun ruwa leda biyu, sai na samu ƙarfi. Yanzu haka ma ina asibiti. Shi kenan.
Amma duk tafiyan ku ba duka ba zagi ba komai?
Eh, gaskiya da a ciki ni ce suka duka, sun duke ni a baya.
Saboda baki iya tafiya ba?
Eh, saboda bana tafiya sosai, sakamakon kuma bani da takalmi, ƙafata akwai ƙaya, kuma suna tura ni, in sun tura ni sai in yi gudu, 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 tafiya, tafiya. Da suka ga na kasa shine dalilin da ya sa suka ce kada in ɓata musu lokaci. Shine dalilin da ya sa ni aka maido ni baya, aka sake ni. Sai suka ce min waɗanda suke maido ni, suka ce min su ba mu suka zo ɗauka ba, 'yan garin suke so, da asalin garin muke wallahi sai sun kashe mu. Da yake sun tambaye mu sunayenmu da sunayen garinmu mun faɗa musu. Suka ce su asalin 'yan garin suke so, ba wanda ba ɗan garin ba, saboda 'yan Tsafe suna musu wulaƙanci, suna ta kashe musu mutane, shine suka zo su ɗauki fansa. Shi kenan.
To shekarun ki nawa kuma aji nawa kike a nan a college?
Shekara ta 19.
A nan college ɗin aji nawa kike?
Ina level 3, ina dental level 3 first semester.
Mun gode, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Amma dai har yanzu ba su kira sun buƙaci kuɗin fansa ba a wurin wasu?
Ni dai wallahi ban sani ba da yake ina a nan asibiti, amma dai na ji kamar ana cewa an kira an ce a ba da miliyan 30.